Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Mazauna ƙauyukan Sarmawa, NTV da Gano a ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke nan jihar Kano na cikin tsananin fargaba bayan wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai yankin. Iyalai da dama sun daina kwana a gidajensu, wasu kuma sun tsere zuwa gari garuruwa da ma manyan birane domin tsira da rayukansu. A gefe guda kuma, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Neja, Bishop Bulus Dawa Yahona, ya ce zuwa yanzu hukumomi ba su ɗauki wani matakin gaggawa ba wajen ceto yaran da aka sace. Bishop Yahona ya kuma musanta zargin da ake cewa makarantar ta ƙi bin umarnin gwamnati na rufewa saboda barazanar tsaro. A wani labarin kuma, matatar man Dangote ta ƙulla haɗin gwiwa da kamfanin Amurka Honeywell domin faɗaɗa babbar masana'antar tace mai. Masana'antar tace mai ta Dangote ta zaɓi kamfanin Honeywell na Amurka a matsayin babban abokin hulɗarta domin tallafa mata wajen aiwatar da shirin faɗaɗa masana'antar domin ta ninka yawan tace mai zuwa ganguna miliyan 1.4 a rana nan da shekarar 2028. Wannan babban mataki ne da zai ƙarfafa matsayin Dangote a yunkurinta na zama masana'antar tace mai mafi girma a duniya da ke a wuri guda. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Zainab Shitu Umar. Mu huta lafiya.